Yasa, Amira tana son magana da kai. Yasa.
Oga Nura, ka yi haƙuri da abubuwan da na maka. Ka yi haƙuri da abubuwan da na gaya maka. Na gaya maka su ne bisa zaton da na yi. Soyayya da kai za ta zame min damuwa. Ka ga idan na yi zurfi cikin son ka, kuma na zo na rasa ka, ka ga abin zai zame min biyu kenan. Shi yasa na faɗa maka abin da na faɗa maka. A zatona zan iya yin hakan. Sai daga baya na gane cewa ba zan iya ba, domin ka zame min wani ɓangare na jikina bisa sabo da juna da muka yi da kai. Da za a tambaye ni burina, bai wuce in ce zama da kai ba.
Kai, me aka samu? Babu shakka wannan rezar na Riskat ne. Sai dai ban san wa kike so ki kashe ba wannan kayan.
Wanda tsautsayi ya faɗa kansa.
Ku zo ku tafi man da ita ɗakin hoto.
A daina taɓa ni kana nan. Ke, a daina magana kina cewa a daina taɓa ni. Za ki tashi ko sai za ta tashi.
Ki rufe min baki.
In ta kifa.
Ta isa? Zan danka ka yanzu nan. Matsayi gaba. Kina da niyyar tafiya ko ko sai na ɓata miki rai ƴan renin hankali? Eh? Ki bi ki ɓata miki rai ƴan renin hankali.
Ina fatan kina nan lafiya.
Shi ne fatan da nake maka.
Amira, na fahimci damuwarki, amma ina so ki sani cewa ban yi zurfi a cikin soyayyarki ba har sai da na samu hanyar da zan magance ta. Wannan shi ne dalilin da ya sa na kira ki. Ina so ki bani dama mu yi aure.
Aure fa ka ce? Kana tunanin mutanen da suke cikin irin wannan duniya tamu, ta yaya za mu yi aure bayan babu waliyai? Idan har muka yi aure a cikin wannan gidan, har Allah ya sa maka aihu, me sunan 'ya'yanmu kenan?
Yan prison.
'Yan prison? In dai ko haka ne, rayuwar aure bata kamace mu ba a cikin irin wannan yanayi. Gaskiya bana buƙatar irin wannan rayuwa.
Amira, ki daina faɗin haka. Ni zan iya zama da ke a cikin kowane irin yanayi.
Kada ka yi wannan gangancin, don rayuwarka tana da ‘yanci a kan tawa. Ka gaya mini wane sauran farin ciki nake da shi bayan kai kana da ‘yancin da za ka je duk inda kake so. To ni fa?
Ki daina faɗin irin wannan magana. Tunda har Allah ya bani ki. Ki ɗauka cewa kina da komai kuma baki rasa komai ba. Da haka ki ɗan ƙara min lokaci. Ni zan nemo mafita insha Allah. Na samar mana matsalar da za mu iya magance matsalar mu da ita. Duk da cewa ni ma ni kaɗai nake yawo a cikin duniyata kamar ke. Sai dai ni ina da ikon zuwa duk inda na ga dama, in ci abin da na ga dama, in yi abin da na ga dama. Amma dai ba ni da wani ɗan uwa na jini wanda zai iya rasa ni. Ni ma ba ni da shi wanda nake tunanin idan na shiga wata matsala zai iya shiga damuwa. Idan har akwai wani abu da nake da shi a cikin rayuwata, bai wuce aikina ba, kuma shi zan iya haƙura da shi saboda ke.
Kada ka hukunta kanka da soyayyar wacce bata kai ka gata ba.
Babban gatan da na samu a rayuwata shine samun ki. Domin tun lokacin da na rasa dangina shekara 10 da ta wuce, ban ƙara samun wani ko wata wanda ke ɗebe min kewa ba ya sanya min farin ciki sai ke. Ko da na bar wurin aiki, na koma gida, bani da abokin hira. Don haka a shirye nake da fuskantar kowace irin ƙaddara ce akan soyayyarki, akan daina rasa ki. Na sama miki aiki a ɗakin da muke ajiye gawa, kuma yau za ki fara aiki. Don haka akwai wadda ta mutu. Idan kika shiga, bayan an gama saka ta a cikin akwatin da za a fitar da ita, kada ki fita, ki samu ki ɓuya a cikin ɗakin. Bayan kowa ya fita, ki ƙoƙari ki shiga cikin akwatin gawa. Za a fitar da ke tare da gawan aje a binne ki. Ni kuma zan yi ƙoƙari bayan minti 5 ko 10 kafin ki wahala, zan zo in tone ki in fitar da ke. Kin ga idan ya so, sai mu fita can wata duniyar mu je mu ci gaba da rayuwar mu ta inda babu wanda ya san inda muke.
Da a ce wannan mafarkin naka zai tabbata, da na fi kowa farin ciki. Ta yaya zan yarda a saka ni a kabari? Ina nake da ƙarfin zuciyar da zan iya aikata haka? Kada mu yaudari kanmu. Soyayyar da muke bata dace da mutane irinmu ba. A kullum ina mai tabbatar maka da cewa gatan da kake da shi da wanda nake da shi suna da bambanci mai nisan gaske. A kullum ina mai gaya maka cewa duniyar da nake ciki da wacce kake ciki akwai bambanci. Don haka ba zan yarda a sanadina ka rasa komai ba.
Ki daina faɗin haka. Na faɗa miki ba ni da wani abu da zan rasa a rayuwata da ya wuce aikina. Aiki kuma duk inda na je a wata duniyar da muke ciki zan iya neman aiki kuma in samu.
Ka yi haƙuri. Ba zan sake sa kaina cikin damuwa ba. Ina buƙatar na canza tarihin rayuwata daga Amirar da aka sani a baya. Ina so duniya ta ɗauka cewa Amirar da aka sani a baya ta daɗe da mutuwa. Wannan wata Amira ce wanda ta samu wanda zai canja mata ingantaccen rayuwa.
Ko ba komai, ina so na rayu da wanda shine na fara so. Nake mafarkin mallakansa a matsayin miji. Ko da na mutu ban mallake ka ba, zan yi farin ciki da cewa ba hukuncin zaluncin da aka yanke min ba ne ya zama ajalina.
Na faɗa miki, mutuwa ce kaɗai za ta iya dakatar da ni daga mallakarki. Don haka ki yi abin da na faɗa miki. Ki ƙoƙari ki je ɗakin gawar yau, don idan ya wuce yau, ba lallai a sake samun gawa cikin kwanakin nan ba.
Insha Allahu zan yi kamar yadda ka ce.
A'a, wace ce wannan?
Ni ce.
Ina zuwa haka da tsohon daren nan?
Oga Nura ne ya ce in je in wanke ɗakin.
Ɗaki? To ai ba a ɗauke gawa ba. Za ki je wani wankin ɗaki. Kuma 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 kuma. Gobe idan an ɗauke gawa sai ki zo ki wanke.
Shi kenan.
Me ya hana ki fitowa daren jiya? Ko har yanzu kina gani ba zan iya kula da komai ba ne?
Idan ban yarda da masoyina ba, da wa zan yarda?
Na yi iya ƙoƙari na ga na fito, amma hakan ya ci tura. Kasancewa akwai idanu a kaina.
Na fahimce ki, na fahimta. Ki yi ƙoƙari next time ki fito.
Insha Allah.
Za ki yi tafiya.
Na barka lafiya.
Ki kula da kanki.
Insha Allah.